Duk wanda na yi hira farko daga farko har zuwa ta yanzu, idan na ba mutum haushi, to da Allah dan Annabi ya yi haƙuri ya yahe mani.
To wani zai ce kamar kila ko barazana ce aka yi maka ko wani abu.
Wallahi babu wanda ya yi mani barazana, ni na zo ne in ba da haƙuri dalilin da ya sanya saboda kada mu ɓata zumunta. Na zo ne in tabbatar da godiya ta ga mai girma Malam Nuhu Ribadu. Shi ne ya nuna mani da cewa 'yan baccin haihuwa da iri ya ƙare. Mu ba mu yi zama ba tare da irin wa'annan manyan mutane wa'anda suka gabata, irin wa'anda muke cikin society nasu, cikin unguwa tasu, kamar shi wanda asalin shi ne mahaifin Malam Nuhu Ribadu. Ubangiji Allah ya ji ƙan Ribadu Yola. Ubangiji Allah ya sa ka gama da iyayenka lahiya. Ubangiji kuma Allah ya kare ka, ya sa ka gama da aikin da kake yi lafiya. Ubangiji Allah ya shirya maka zuri'arka. Na kuma gode ƙwarai da wannan abu da ka yi, domin ina ganin irin ƙoƙari wanda kake yi na shiga tsakani. Hirata ta ƙarshe na zo na yi, sunanka ya yi appearing ciki, an tashi an tura ma'aiki wanda shine aka tura Dauda Kahutu Rarara, ya je ya ganka, an yi magana. So amma ni maganar da aka yi, ni saƙona ba a ba da shi ba a bayyana, amma an zo ma Musa Mai Sana'a da cewa shi ya bar yaɗa ɓanna. Sannan siyasa ce, abin da ka yi shi za ka hiɗi. To don saboda haka nan kaga tunda an ce abin da ka yi shi za ka hiɗi, shi sa har yanzu ban tsaya ba da hiɗin abin da na yi. Kaga da a ce Malam Nuhu Ribadu ya ga labarin da nake yi ƙarya ne, to da ni ma an aiko mana saƙo. To amma cikin hikima kamar shi yanda Dauda Kahutu Rarara ya sanya, ni na fahimta, na kuma amshi saƙo na cewa siyasa abin da ka yi shine za ka riƙa hiɗi, ba wai buɗe ƙirji za ka yi ba kawai ka ce a baka kuɗi ba. To don saboda haka nan shine muke hiɗin abubuwa irin wa'anda muka yi, sai dai wa'anda ba su yarda ba, dalili da su ba su nan aka yi, amma tunda Allah ya sanya sun sanya baki wa'anda su suna nan aka yi, to shi sa na ce to ni hira ta in Allah ya yarda da kowa ma kusan ta zo ƙarshe. Don haka nan duk wanda na yi hira farko daga farko har zuwa ta yanzu, idan na ba mutum haushi, to da Allah dan Annabi ya yi haƙuri ya yahe mani.
To wani zai ce kamar kila ko barazana ce aka yi maka ko wani abu.
Wallahi babu wanda ya yi mani barazana, ni na zo ne in ba da haƙuri dalilin da ya sanya saboda kada mu ɓata zumunta. To amma dai tunda na yi haka nan, ni ban iya siyasa ta cin mutunci ba. Dukko maƙwabcina ne, amma akwai wani bayani wanda na ji yana cewa ana yi masa saɓar takalmi. To ni bani cikin maƙiyan Dukko. Tun Dukko na ciyaman ɗin Charanchi Local Government, Ubangiji Allah bai taɓa sawa ba na ji daidai da sakan guda ba ni son Dukko ba, kuma har yanzu na ce Najeriya sai Tinubu. Vice President sai Kashim Shettima, Katsina State sai Dukko.
Eh, to amma ai da kai batu kan saɓar takalmin nan, shi kan shi mai girma gwamna yana magana akan masu masa saɓar takalmi a Abuja.
Eh, to ai ka gani ni zani tunani kuma kaga shi sa na hito da mai in hiɗo wasu maganganu wa'anda ma za su, akwai maganganun mutane wa'anda sun yi appearing cikin hirar da nake yi. Kaga na farko na ce ni na taimaki gwamnatin jihar Katsina, domin na ce mai girma tsohon gwamnan Katsina Ibrahim Shehu Shema an amshe shi ne a Plaza ta. To lalle Ibrahim Shehu Shema, ina son jama'a su san wannan, ɗan Dutsin-Ma ne, amma tsakanina ga Allah da ya halicce ni, ni da shi ba mu taɓa magana ba wadda ta kai ta minti guda ko ta sakan guda, ni ba mu taɓa yin magana da Shema ba. Asali ma sadda aka amshi Shema daga Plaza ta, tsakanina ga Allah ba ni nan garin. Sannan duk mutane wa'anda mutane suke mamakin cewa na san su, ni duk mutumin da na sani na riga na san shi. Na kuma ce ni runhonmu ɗaya da ciyaman na APC John Oyegun. John Oyegun gidan shi na nan a Benson Close. Sannan kuma maganar da na shiga tsakanin Buhari da wa'anda ke caccaka shi, ko da Ubangiji Allah ya sa Buhari ya rasu, ai matar shi na nan, to ta yi gaskiya idan Ubangiji Allah ya sa ta ji wannan hirai, idan ƙarya nake yi, ba na son a ruha mana asiri, ta to hito a tona mana asiri. Na san inda Buhari yake kwana idan ya je Legas kahin ya ci zaɓe.
Sannan kuma ita Aisha Buhari, idan za ta iya tunawa, ta tuna ta ji a ranar da aka zaɓi Buhari shugaban ƙasa 2015, ta kirawo waya a inda suke zuwa su kwana a nan Roman Joko, ni gabana aka kira waya. To don saboda haka nan ba wai karambani ne ba, shi sa ka gani har hira da aka yi ta mulkin Buhari na shiga cikinta, saboda inda za a ce yau a ce gobe, to akwai bambanci. Shi Buhari he da ya ci zaɓe ko kuma wajen kamfen sannan wa'ansu suka sani. Mu duk sadda ake zuwa ake ganin motoci gidan Tinubu, ake cewa wai motoci kake saidawa, to mu muna can. Wanda duk ya san wanda ake kira da inna shi Tinubu, Dr. Habibatu Magaji, ina Lagos ta rasu, ya ɗauki muƙamin ya ba ɗiyar shi 'yar shekara 23. To don saboda haka shi sa tun farko ma ni siyasa ta na ce mu 'yan gidan su Ahmed Bola Tinubu ne.
To yanzu misali, idan ka kalli daga sadda ka fara siyasan nan, tunda ka yi magana tun su John Oyegun ɗin nan da sauransu, zuwa yanzu, shin ita wannan siyasar ta maka rana a ƙarƙashin ɓangaren su Bola Ahmed Tinubu nan koko dai misali?
Ai ni na gaya ma, har yanzu babu wanda ya taɓa ban ko sile, amma ni hankali na ya kwanta tunda na ga cewa manya suna ganin hirar nan. Dalili da ya sanya duk mutanen da nike hiɗi ana ganin kamar hasashe nike yi, shine ni abin da na lura ga hirata ta ƙarshe wadda muka yi da kai kamin wannan goron sallar da na ba da. Ina da tabbacin cewa an tura Rara. Ai ba za ta yi ba, Rara yana Katsina, ni ina Katsina, ina magana na ce na san Nuhu Ribadu maƙwabcina ne, amma Rara ya je ya ga mai magana da yawun Nuhu Ribadu, sannan kuma idan ya dawo he ya dawo ma Musa Mai Sana'a shi kaɗai da saƙo ne, to ni ina nau? Amma abin da yasa ba zan mai tsogumi ba, ni na yadda ya dawo da saƙona tun da ya ce siyasa ka yi ta ne gobe ka ɗauka. To dalilin da yasa ni ma nake hiɗi kenan, kuma har yanzu babu wanda ya taimake ni, amma ni na san insha Allahu magana ta tana bisa hanya.
To yanzu misali, akwai wani sauyi da za a gani tattare da kai bayan wannan fira? Ƙila duk sanda za ka shigo za a ji ka kana tallar Bola Ahmed Tinubu ne, koko dai za ka koma gefe ne tunda ka ba al'umma haƙuri dangane da irin firarrakin da kai a baya waɗanda wasu ke ganin ƙila sun ɓata musu?
To domin Allah, duk sadda na hito he na hidi duk Bola Tinubu yana ba jama'a kuɗi, he dai gwamnoni ne idan ba su taimaki mutane ba. Kuma in ina magana ta, ai har gwamnan Enugu ni ina da ikon in yi magana, saboda ni maganar da nake yi ba sitan nake yi ba, ina da lissahi daga siyasa ta. Siyasa ta ta federal government ce, kuma da Tinubu muka fara. Kuma labari na a Najeriya ka riƙe shine na farko, har yanzu ba a samu wanda ke da issue irin nawa ba wanda suka fara siyasa da Ahmed Bola Tinubu ba tun daga farko har yanzu. To domin haka nan nake ganin Ahmed Bola Tinubu idan zai yi adalci, ina neman wani evidence wanda zan riƙe in ya tabbatar da cewa da gaske nake yi, ba wai sharri nake yi mashi ba, in nuna mashi shaidu, ni ma a bani shaiduna na mun yi siyasa tare da shi. Saboda na lura yanzu ita Najeriya ba wai hilaye ba ne ba kawai ake rikicin su ba, har siyasa akwai ɓarayin siyasa. To ni na wuce wannan layin, yawwa.
Wane fata kake da shi?
Fatan da nake yi, to jama'a wa'anda ke mulki, tsakanina ga Allah har yanzu ina nan bisa kan bakana. Ko da ruwa, idan mutum yana gwamna kaji jihar shi ana ta yin kuka na ruwa, tunda dai ruwa magana ce ta aikin kuɗi, tsakanina ga Allah idan har ba a samu ba, wannan gwamna ko wane ne shi ya gaza.
DW Hausa, Hausa, Hausa.